Iya malele ne, iya malele kuwa. Iya malele ne, iya malele kuwa. Iya taushen farar kabewa da gyaɗa za mu sha. Iya malele ne, iya malele kuwa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha a cikin shirin girkinmu. Shirin girkinmu yana kawo muku girke-girke iri daban-daban na arewacin Najeriya, musamman namu na ƙasar Hausa. A yau za mu nuna muku yadda ake miyar kabewa da tuwon shinkafa. Kafin mu je girkin, ku saurari wannan.
Kabewa, wacce a kimiyya ake kiranta da Cucurbita pepo, ita ake kira da pumpkin da Turanci. Tsiro ne da ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam. North America su ne suka fi yawan shuka ta a duniya. A ƙasashen Turai da Amurka ana shuka ta ne domin abinci da kuma wasu bukukuwa na addini, kamar bukukuwan Halloween da Thanksgiving, musamman mutumin nan na Jack O'Lantern da akan yi amfani da kabewa wajen ƙera shi. A ƙasashen Amurka har kabewar gwangwani suke yi saboda suna amfani da ita wajen yin lemu. Kabewa na ɗauke da sinadarin lutein da kuma na alpha da beta carotene wanda ke samar da vitamin A. Kabewa ita ce tsiron da babu wani ɓangare na duniya da baya noma ta in banda yankin Antarctica. Ƙasar Amurka, Canada, Mexico, India da China su ne suka fi kowa yawan noma kabewa a duniya kuma suka fi kowa sarrafa ta. Ƙasar Amurka kawai na samar da kilogiram na kabewa biliyan 1.5 a kowace shekara. A shekara ta 2009, ruwa ya yi wa gonakin kamfanin Nestle barna. Hakan ya janyo ƙarancin kabewa a bikin Thanksgiving a ƙasar ta Amurka. Kabewa kan fitar da iri guda biyu, mace da namiji. Ƙudan zuma shi ke haɗa aure ta hanyar zuƙar ruwan namijin ya fesa wa macen. Wannan ƙudan zuman shi ake kira da Turanci squash bean, wato a kimiyya Peponapis pruinosa. Rashin wannan ƙudan zumar kan iya janyo babbar matsala ga girman kabewar, domin yakan janyo macen kabewar ta yi ɓari ta kuma yaƙune ta bushe ta ƙi girma ko ma tsiron ya mutu gaba ɗaya. Masana sun tabbatar da cewa kashi 90 cikin 100 na kabewa ba a yaddawa bayan ganiyarta da ta yi shura a duk duniya. Haka kuma a ƙasashen Latin sukan soya ta ko su gasa ta ko kuma su dafa ta su ci. A ƙasashen Amurka, China da Kanada da kuma ƙasar Hausa sukan soya 'ya'yanta su ci. Yarbawa kuwa sukan daka 'ya'yanta suna miya da ita wadda ake kira agusi. A ƙasashen Larabawa sukan shirya wata miya ta alfarma wadda ake kira halawa yaktin. Ƙasar Mexico kan yi amfani da fulawar kabewa domin samun armashin abinci. Mutanen Kenya kan shirya wani abinci da suke kira makimo da ganyenta. Haka kuma akan yi lemon gwangwani da ita wanda ake kira pumpkin puree. Likitoci sun tabbatar da cewa phytochemicals da ake samu a jikin kabewa yana da matuƙar tasiri ga sinadarin insulin da glucose, wanda rashin su kan jawo ciwon sukari wato diabetes. Haka kuma ruwan kabewan kan maganin basir da kuma cushewar cikin dabbobi.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin. To kun ji mahimmancin kabewa a jikin ɗan adam. Shi yasa yau na ce zan yi miyar kabewa da tuwon shinkafa. Idan mutum zai yi miyar kabewa da tuwon shinkafa, ga abubuwan da ya kamata mutum ya tanada. Da farko dai ita kabewa. Kabewa ita ce jigon wannan girki namu, domin shi yasa muka ce miyar kabewa. Sai alayyahu. Alayyahu shi ma yana da nashi amfanin. Kada ku ji mun ce miyar kabewa Yi tunanin kabewa muke da buƙata, to alayyahu ma muna da buƙatar shi. Wannan nama ne, shi ma muna da buƙatar shi a wannan miya domin amfanin shi a jikin ɗan adam. Wannan kuma shi ake kira da tantakwashi, shi ma yana da nashi amfanin a jikin ɗan adam da kuma wannan miya. Wannan tumatir ne, shi ma muna da buƙatar shi domin yana da nashi amfanin, miyar mu za ta yi kyau. Sai attaruhu, attaruhu shi ma da nashi muhimmanci domin muna buƙatar ƙamshi da kuma kala a wannan miya. Kamar da ku sani, ita ma albasa tana da nata muhimmancin a jikin ɗan adam, kuma ita ma sinadari ne na ƙamshin miya. Sai manja, shi ma manja yana da nashi muhimmancin a jikin ɗan adam, sannan kuma miyar mu za ta ba da kala da kuma yi kyau. Sai ɗanɗano, ɗanɗano kuma shi ne miyar, domin idan babu shi za ka ji miya ta yi lami, don haka muna da buƙatar shi. Gishiri, shi ma gishiri muna da buƙatar shi a wannan miya. Sai citta, citta kuma abin da yasa muke da buƙatar ta saboda ita ma tana da amfani, domin ita take sa girki mai ƙamshi, ba za ka ji ƙarni a girki ba. Idan muka dawo shinkafa, wannan shinkafar ita ce ake tuwon shinkafa da ita, amma wasu suna yi da shinkafa 'yar Hausa da kuma shinkafa ta Bature. To ni tuwo na da wannan shinkafar zan yi, don haka ita ma tana da nata amfanin. Idan za a yi miyar kabewa da tuwon shinkafa, kamar yadda na faɗa, waɗannan kayayyaki su muke buƙata. Don haka kafin in zo ga yanka kayayyaki na, ku dakace ni. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin mu. Yanzu lokaci yayi da zan je ɗora sanwa, amma kafin ɗora sanwa ina buƙatar in wanke nama na da tantaƙwashi na. Ga tantaƙwashi na, shi ma na wanke shi ya fita. Yanzu kuma za mu je ga ɗora tafashen nama. Ga tantaƙwashi na, shi zan fara zubawa saboda shi yana ɗan ɗaukar lokaci, shi ita shi ne a farko. Yanzu zan je in ɗauko ruwa na, damar ruwan zafi na na tanaje shi. Sai kin tabbatar ruwan ya ɗan sha kai saboda ko ina da ko ina ya shiga. Idan na zuba gishiri na, shi ne zai je ya bi cikin tantakwashi na, komai da komai ya shiga, ba ka ji shi lami ba. Ma gishirin ba da yawa ba. Bari ɗauko turmi na domin ina da buƙatar ɗan saka citta. Na cittata yanzu zuba. Domin je zuba a tafasa. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin girkin. Yanzu kuma zan yanka alayyahu na.
Alayyahu na yanka shi, yanzu zan je in wanke shi. Ga alayyahu na zuba shi a faranti, zan ajiye shi a nan. To jama'a masu kallon mu, na gama yanka alayyahu na, na wanke shi. Kafin mu ci gaba kuma, ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin mu. Yanzu kuma zan zo in fere kabewa ta. Yawwa. To. Yanka kuma ba wuɗi-wuɗi.
Ka ɗaukaka ni, ka ƙara girmama ni, ka kare ni sharrin shaitani, a yau zan yi waƙar dolin doli. Yare ta mata mata, yare ni dolin doli. Idan kina da dama, ita ce babu waima. Yare sai kin zo, yare ni dolin doli. Yare ta mata mata, yare ni dolin doli. Ni da hankali na, sannan da ilimi na, aure zane yan mata ina son kin je in yi dolin doli. Yare ta mata mata, yare ni dolin doli. Kuma saurayi na ya raɗa mini suna, ya da marmace shi ya kira ni sannan kin je in yi dolin doli. Yare ta mata mata, yare ni dolin doli. Soriyalle yan mata, soriyalle sannu da aiki mai gidana. Yan mata, soriyalle sannu da aiki mai gidana. Mai gida sannu da fama, Allah ya daɗa maka girma, domin irin ka ne ta nema. Eh, soriyalle sannu da aiki mai gidana. Yan mata, soriyalle sannu da aiki mai gidana. Dan baiwa kake gwanina, kai ne babban jarumina, kai ne zan watan na. Eh, soriyalle sannu da aiki mai gida. Yan mata, soriyalle sannu da aiki mai gida. Ka tallaka talle, yan mata ka tallaka talle, gida ka tallaka talle, yan mata ka tallaka talle, gida ke kin fiye gulma, ki bar shi ya dawo, ki bar shi ya dawo, ki bar shi ya koma, gida ka tallaka talle, yan mata ka tallaka talle, gida ke abin mamaki, ki tashi ki taka, ki tashi ta taka, yan mata ku tashi mu taka, gida ka tallaka talle, yan mata ka tallaka talle, gida samarin zamani, sai akwai su da ruwa, za su ba da kuɗin su sai dai su ci naki su more, gida ka tallaka talle, yan mata ka tallaka talle, gida. Wanda ba ta wanki, wannan ba ta filin gata ware ware. To me sunanta? Wannan ba ta filin gata ware ware. To ku ce mata bera, wannan ba ta filin gata ware ware. Sunanta ku taka, wannan ba ta filin gata ware ware. Babu mai kaunarta, wannan ba ta filin gata ware ware. Dan ba ta da tsafta, wannan ba ta filin gata ware ware. Ba ta filin gata, aiye, ba
Ga kabewa ta na wanke kamar yadda ya kamata na wanke ta. Yanzu zan koma in je ga tanwata domin in zuba kabewa ta in kuma zuba nama na a tafi. In taɓa shi na yi daidai da lokacin da zan zuba nama. Kabewa ta. Na zuba kabewa, yanzu kuma zan tsere ruwan miya. Ba ma buƙatar ruwa da yawa saboda ita kanta kabewa ita ma ruwa ce. Saboda ina buƙatar nama na shi ma ya ji ɗanɗano, don haka shi sa nake da buƙatar in saka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. In zo kuma in ɗan jujjuya saboda ɗanɗano na ya je ƙasa, ma'ana ya tarar da nama na. Jama'a masu kallon mu, na yanka kabewa ta na wanke na kuma zuba su tare da nama na. Don haka kafin mu ci gaba su dakace. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma zan ɗauki tumatiri na da attarugu na in je in wanke shi. Ga attarugu na, ga tumatiri na, na wanke su. Yanzu kuma zan je in daka attarugu na da tumatiri na. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Saboda ba na buƙatar yaji sosai a cikin.
Mai zamani maza, maza, maza zamani, yan mata mai zamani, mai zamani kai ake kira kuma gursan mai zamani dole ne ki ce maka ka damu. Mai zamani ta zo mu je ka koma farkon mai zamani maza, maza, ɗauki kayan ka maza.
Ita da attarugu na da tumatiri na gashi. Yanzu in ɗauko manja na. Ga manja na, lokaci yayi, zan zo in haɗa shi da kayan miya na. Ga na biyu, ga na uku, saboda ina buƙatar manja da yawa a miya domin sinadarin shi da kuma ba da kala. Yanzu kuma zan zuba kayan miya na a ciki. Bari in zo in ƙara yanka albasa ta domin ina da buƙatar ta a gaba. Kan wasu na da buƙatar su ga albasa ta fito. Jama'a masu kallon mu, na gama yanka albasa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin mu. Yanzu kuma zan je in ga kayan miya na sun soyu. Yawwa. Kun ga kabewa ta ta dahu, nama ya dahu. Yanzu abin da ya rage don haka yanzu kuma Zan ɗauko kayan miya na in zuba a ciki. Yanzu na zuba kayan da ko'ina. Yanzu kuma in rufe miyata. Sai kuma masu kallon mu, yanzu dai na zuba kayan miya na kuma na ƙara ɗanɗano na ko da abin da nake da buƙata ya shiga. Yanzu abin da ya rage min alayyahu da albasa. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na ce, yanzu abin da ya rage min albasa da alayyahu na. Da haka lokaci ya yi da zan je in zuba su. Yanzu bari in kashe wuta ta, sai na kashe nake da buƙatar na zuba su. Sai a juya domin su sauka zuwa ƙasa. Sai a ɗan danna shi ƙasa hankali a hankali. Yanzu zan rufe miyata, tururin da yake jiki shi ne turara min alayyahu na da kuma albasa. To yanzu kuma kafin ya turarin, bari in ɗora sanwa tuwon shinkafa kuma. Bari in dawo da ke nan domin in ɗora sanwa. Yanzu kuma zan wanke shinkafa. Ga shinkafa ta na wanke ta, kuma shinkafa ta ta wanku. Yanzu abin da ya rage in zuba shinkafa ta domin ruwa na ya tafasa. To, na zuba shinkafa ta, yanzu kuma zan rufe shinkafa ta. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin. Da haka yanzu tuwo na ya dahu, yanzu zan je in tuƙa shi. To, ga tuwo na, saura kuma tuƙi. To, tuwo ya tuƙu. Bari in janye tuwona domin in ɗumama miyata.
Ga yadda ake tuwon shinkafa da miyar kabewa. Sai Allah ya sake sada mu da ku a shiri na gaba a wannan tasha a cikin shirin girkinmu, tare da ni Asma'u Sadiq nake cewa mu huta lafiya.
Ki bar shi ya dawo, ki bar shi ya dawo, in ki bar shi ya koma ni ga abun mamaki, ki tashi ki taka, ki tashi ta taka, yan mata ku tashi mu taka ni ga yan mata ka talle ka talle, samarin zamani sai akwai su da ruwa, wasu ba da kuɗin su sai dai su kina ki su more ni ga. Yan mata ka talle ka talle.